Wani idi ya zo idi, babansa ya rasu, yaro ne ɗan ƙarami, bai da zane wanda zai lullubawa, bai da zane wanda zai ɗaurawa ya ruhe masa wato ƙirjinsa. Ana cikin sallar idi sai aza kuka, kamar yadda Muhammadu ya mana su. Sallar idi aka yi, yayi ta kwala kuka, ya ta kwala kuka. Ko da aka kare idi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo da yaron. Aka zo da shi. Me an kai maka haka aza kuka? Sai ce ya Rasulullah, mahaifina Allah yawa rasuwa ina marayi. Abinda nake wa kuka duk shekara da ni da shi muka tuwa nan masallacin ka ya Rasulullah. Ya yi mini tuwahi, ya sanya min turare, ya girmama ni, ya zo da ni saboda shi na da rai. Yanzu Allah ya yi mai rasuwa, ban da wani mahaifi wanda zai kula da maraici na. Ya Rasulullah, kaga idan zo masallacin idan yana faɗi wannan magana sai Annabi ya gurhana, yana tsaye sai Annabi ya kasa kasa, ya riƙe yaro, sai ce kai yaro, kana so ni Annabi Muhammad in zamo mahaifinka? Sai yaron ce eh ya Rasulullah. Sai daga kansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sake nuna sayyidina Abubakar dattijawan aljanna, ya ce kana son wannan ya zama mahaifinka? Sai ce eh. Sai manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce Abubakar aje da shi, a kula da shi, a kula da maraicinsa, a yi masa tuwahi, a kula da duk abin da yake so. Wannan kaga shine sa Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan di'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Duk wanda ke son a kula da zuri'a tai, to in yana da shi ko shi kula da zuri'an marayu. Idan Allah madaukakin sarki ya sa ya mutu, shi kuma gidansa ba zai tuzarta ba. Wallahi malam shi ya kaida. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafil yatimi fil janna hakaza. Manzo Allah ce ni da wanda ke ɗaukar nauyin marayi cikin aljanna kamar wannan warci da wannan warci. Da haka marayi ka a walakanta shi don baba ne bai da rai. Marayi ka a tozartar da shi don baba ne bai da rai. Kula da marayi, ɗaukar nauyi ne yana sa ka samu kusancin Allah ranar tashin alƙiyama da kusancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma Malam Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa idza bakal yatama ihtazza arshur rahman. Idan marayi yayi kuka, al'arshin Allah za ta motsa. Al'arshin Allah za ta motsa. Ka bani dama in danne wanda ya sanya marayi kuka, sai Ubangiji ya sa mala'ikun da an riƙe da al'arshi sai su yi ta karanta tasbihi, su yi ta karanta qul huwallahu da sauran qul'uzai, sannan al'arshin Allah ta tsaya saboda an samu marayi kuka. To wane ne marayi? Wal yutumu min qibal al abi, marayi wanda baba ne ya mutu gaba ne ya balaga, shi an marayi. Amma ko da mahaifinka Allah ya masa rasuwa, kana wuzgegin katon ka balagagge kake ko bunsurun Jega, to ba shi ma marayi. Wal yutumu min qibal al ab, marayi wanda babansa ya yi mi ya rasu ka bani yaron ya yi mi gaba ne ya balaga. Wallahu ta'ala a'lam. To mu yi ƙoƙari mu kula jama'a. Nan yanzu karatu da muka yi nan ya zama muna wa'azi. Duk lokacin da muka ɗauko bidiyo da je ina kallon wani bidiyo, ina kallon mai gida nan na jallabiya, duk lokacin da muka ɗauko bidiyo muna kallo cikin Sautul Huda TV, sai mu kalli mutane cike, wasu leko, wasu suna waje. Yau ga yanayin da muka kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ba mu zuwa da kyau, Allah ka ba mu cika da imani. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-Madina. Hadisi daga Anas dan Malik, Allah shaida da shi, yake cewa manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata gare sa ya zo Madina. Walahum yawmani, suna da wani yini biyu, yal'abuna fihima, da suke wasa cikin su. Mutanen Madina suna da wasu ranaku guda biyu da suke wargi suna wasa. Faqala, sai Annabi ya ce musu qad abdalakumullahu bihima khairan minhuma. Hakika Allah ya hurhura muku da su abin da ya yi alkhairi da gare su. Allah ya ba ku wasu ranaku guda biyu da suka yi ranakun da kuke wasa, yawmal adha wa yawmal fitr, ranar sallah karama da ranar sallar layya. Kun ga haka ranar sallah karama jama'a rana ce ta wasa ga yara. A kai su wajen wasa su yi wasa, a kai su wajen su kuɗa su yi su kuɗa su gani, a aza saman wani abu a burge yara. Domin manzon Allah ya sunnanta wannan rana, rana ce ta mi, rana ce ta wasa, rana ce ta wargi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sunna.